Gaskiya tun wani lokaci ne da na fara gudu haka dai, ina gudu ina barin gida ni Kano, muka haɗu da wani saurayi, na je ni gurin shi, ina zaune a gurin shi haka dai har muka yi wani faɗa, shi ma na bar ɗakin shi. Muna zaune da shi haka dai, wani lokaci in ya ga dama har zai kwanta ni, in kuma bai ga dama ba haka dai za mu yi wasan mu gama da fita aiki ya je ya dawo. Sai na fita na je ni ina zaune a ƙofar gida, 'yan Hisba suka zo wucewa suka kama ni, da suka kama ni suka kai ni ofis ɗinsu. Washe gari da aka yi magana din na gama gaya musu, sai suka ce to in ba da lambar mamanmu. Na ba da lambar mamanmu, aka kira ta, ta ce ita gaskiya kaza da kaza, amma ita ba za ta iya zuwa yanzu ba, ta turo da lambar baban. Babanmu ya ce shi dai ba ruwan shi, ba zai zo ba. Lokacin da dai muka faɗa da shi ne na gudu na bar ɗakin, 'yan Hisba suka kama ni, su shi ma suka zo suka kama shi. Da aka zo aka gama magana dai aka kashe case ɗin, muka koma gida. Har aka yi da shi ma ya ji yadda zai aure ni, amma na zauna a gida kamar na kwana 30.
To me ya biyo baya?
Da na wani gida, ita mama a lokacin bata san ma ina da ciki a jikina ba. Na kwanta wani ciwo haka dai, ina yin fari, ina zazzaɓi. Sai ta ce to ita dai gaskiya bata gane wannan ciwon nawa ba, ko da yaushe ina yin fari. Ta ce mu je asibiti a gwada ni. Muka je mu asibiti, aka ce ai ina da ciki amma bai yi wani girma sosai ba, mu je kawai a zubar da shi. Muka je shi ya mun allura, cikin ya fita.
To yanzu a ina aka same ki?
A Kabala.
Kabala. Kabala ɗakin wa?
Kabala ɗakin wani Kirista. Gaskiya na fi shekara 1, zan kai watanni a ɗakin. Wani lokaci dai haka dai yana taɓa ni, wani lokaci dai ma yana kwanciya da Ya mace, eh, a lokacin da muka haɗu da shi ba.
Kina shaye-shaye? Kamar da me da me kike sha?
Wiwi kawai nake sha.
Sunana Jamila. Ni dai kawai dai rabuwata da ita dai, wannan abu kafin ya faru shine dai da ƙanwar babanta ta zo wajena. Ta ce za ta tafi da ita, kwanan ta 2 da ta zo daga Gombe. Ban san dai yadda suka shirya da ubanta ba. To da ta zo sai ta ce don Allah in ba ta Ummi ko Hajiya. Wannan ɗin kenan ko yayarta. To shine sai na ce, na gaya wa antinmu, sai ta ce to ai ba zai yiwu a hana su ba tunda 'yarsu ce. Sai na ce to babu damuwa, ya na ce mata ta ɗauka kawai. Washe garin da za su tafi, ita yarinya ta dinga haɗa kayanta, duk ta haɗa kayanta ga baki ɗaya, ni ba kayanta a wurina. Ta haɗa, na siyo mata jaka irin Ghana Must Go ɗin nan ta zuba. Sai na ba uwar ta 3,000. Muka yi sallama, na ce Allah ya tsare su. Ni rabona da ita kenan wallahi sai yanzu da na ganta a nan. Sai dai in ce Ubangiji Allah ya shirye ta. Allah ya sa ta gane. Ubangiji Allah ya sa ta gane.
Yanzu gidaje mata na guda uku, duk ko ina ka je akwai kayan sawanta. Saboda ni dai abin da na bari kawai, yarinya tana hannun uwar, ƙarƙashin kulawa uwarta. Duk lokacin da na samu abin da na samu kuma suna buƙata, nakan kira su in tura musu.
To ina da yara a Kabala da ko ina suke cewa to sun ga wata irin mutanenmu ta je ta tare a ɗakin wani ɗan uwansu. Ya kamata mu ƙoƙari, ƙaramar yarinya ne, mu ƙoƙari mu raba ta da gidan. To a nan ban yi ƙasa a gwiwa ba, na haɗa da mutane na da mutanen mu na Kabalan duka, na ce a je a ɗauko mun yarinya. Ana zuwa kuma aka same ta, ƙaramar yarinya. Gaskiya mun gano wasu abubuwa. Na farko, sake ne daga iyayenta gabaki ɗayansu. Mun gano haka tunda ta tafi babu wanne ya kula da ita. In ka je wajen uban ya ce tana wajen uwarsa, in ka je wajen uwar ta ce tana wajen uban. Duk ko da a ce ya yi wata 6 ba a same shi ba, to da matsala. Mun gano wasu abubuwa da dama, wannan kuma duk inda yanzu uban yake za mu je mu neme shi. Mun samu uwarsa. To muna jira ne yanzu mu tattara su, sai mu ga me hukunci ya kama, mu mika su wajen hukuma.